الذين
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kalamullahi wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nari. Amma ba'd, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci mai albarka, a cikin wannan wata mai albarka, a wannan waje kuma mai albarka, ƙarƙashin inuwar wannan tasha mai albarka, tashar Afirka, wacce da Larabci aka fi sani Kanatu Ifriqiya, ko kuma a turancen Ingilishi ake cewa African Channel. Mun haɗu ne ƙarƙashin inuwar wannan tasha domin tattauna waɗansu abubuwa da suka shafi addinin Musulunci. Addinin Musulunci addini ne mai tsari wanda ya sanya wa musulmai wata inuwa da kuma lema da za su riƙa haɗuwa da junansu domin sake tunatarwa. Daga cikin abubuwan da suka wajaba kamar akwai aikin hajji, inda musulmai suke haɗuwa ƙarƙashin inuwar aikin hajji. Bayan nan kuma Allah ya ce fa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, ka tunatar domin tunatarwa tana amfanar da mummunai. Babu kuma yadda za a yi mutum ya tunatar shi kaɗai ko ya tunatar da kanshi idan ba ya tunatar da 'yan uwansa musulmai ba. Don haka ƙarƙashin inuwar wannan tasha mai albarka za mu rayu cikin wannan wata na Ramadan a iya adadin kwanakinsa, in dai Allah ya ƙaddara mu muna da rai, domin tunatar da juna da kuma ƙara nuna wa juna abin da ya kamata mu aikata a cikin wannan wata. To a yau muna tare da wani take mai matuƙar muhimmanci, take mai banƙayi, taken da kowa zai zumuɗin ya ji shi, taken da yake sanya ɗaukaka ga dukkan ɓangarori guda biyu, ɓangaren da yake isar da shi da ɓangaren da ake isarwa. Taken da ɗan adam gabaki ɗaya al'ummatai sun yi haɗu a kan cewa abu ne mai matuƙar muhimmanci, taken da kowa zai ji daɗinsa kuma idan an bayyana shi zai mana amfani baki ɗaya. To wannan wani irin take ne? Ba kowane take ba ne irin al'infaƙu fi sabilillah. Cikin Larabci kenan al'infaƙu fi sabilillah. Al'infaƙu fi sabilillah da Hausa muna cewa ciyarwa saboda Allah. Ko da yake da zarar an ambaci ciyarwa saboda Allah sai mutum ya zaci cewa ka dafa abinci ka ba wa mutane su ci. Na'am, wannan ma ciyarwa ne saboda Allah. To amma akwai kalmar ma'ana tana da faɗi matuƙa, kalmar tana da tsayi kuma in aka ɗauke ta ta wani ɓangaren. Kalma ce da take buƙatar nutsuwa domin a yi bayaninta. Kalma ce da take buƙatar bayani dalla-dalla domin a gane ta, domin a sai da bayani ake fahimtar abu. To yanzu kamar yadda na faɗa, muna da jerin gwanon wato tunatarwa gwargwadon yawan kwanakin Ramadan, 1, 2, 3, 4, 5 har zuwa ƙarshen Ramadan. To don abin ya zama yana da tsari, mu tafi gwargwadon tsarin addinin Musulunci, sai mu yi wa wato taken gunduwa-gunduwa, mu riƙa ɗaukarsa sala-sala muna tattaunawa. To yanzu a wannan fitowa za mu fara da bayanin asalin tushen ciyarwa. Idan muka ɗauki mutum, Ubangiji Subhanahu wata'ala da igina shi, da ya halicce shi, ya sanya masa tsari. Duk wani tsari da aka sa na rayuwa za ka ga ya rabu rabo biyu, ya kasu kaso biyu. Ɓangare na farko za ga tsari ne da yake da alaƙa da sama kai tsaye, ɓangare na biyu kuma da yake da alaƙa da ƙasa. Ko kuma idan muka ɗauka ta wata fuskar, za mu ga akwai abin da yake da alaƙa da Ubangiji kai tsaye, akwai kuma abin da yake da alaƙa da abubuwan da Ubangiji ya halitta. Wannan tsarin shi aka fi sani da haƙƙi. Alhaqqu ma'al khaliqi Wal haqqu ma'al makhluq, wato haƙƙin da yake kanka game da abin da ya shafi mahaliccinka da kuma haƙƙin da yake kanka game da abin da ya shafi 'yan uwanka ababen halitta. Idan muka sauko ƙasa, haƙƙin da ke tsakaninka da Ubangiji shine ka bauta masa, kar ka haɗa bautarsa da wani, domin shi kaɗai ya cancanta a bauta masa. Duk wani abu da ake bautawa ba Allah ba, ana bauta masa ne bisa zalunci, amma ba bisa adalci ba. Don haka shi yasa Ubangiji ya sha alwashin ya shigar da duk wanda ya yi kasadar bautawa wani wanda ba shi ba cikin wuta bisa ganganci. Wannan shine ma'anar kalmar la ilaha illallah, ba wani wanda ya cancanta a bauta masa. Kakka ce ba abin bautawa, in ba haka ba ragowar masu bauta wasu abubuwa ya ce maka ai mu muna bauta musu, kuma gashi an samu abin bauta. Da haka shi yasa malamai masu basira suke cewa ba wanda ya cancanta a bauta masa, ko ba abin bautawa bisa cancanta. Abin da yasa ka sa bisa cancanta, domin ka fitar da wanda aka bautawa bai cancanta ba. Don haka shi yasa a cikin ingantaccen hadisi wanda Buhari da Muslim suka rawaito daga Mu'adhu dan Jabal, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce wata rana manzo Allah sallama ya kuturce ni a bisa kan jaki, ma'ana ya goya ni a kuturin jaki muna tafe da shi. Sai ya juyo ya ce, ya Mu'adhu, ni kam ina son ka, inni uhibbuk, atadri ma haqqullahi ala al-ibad? Ka san menene haƙƙin da Allah yake bin bayinsa bashin su, bashin wannan haƙƙin yake jiran su masa subhanahu wa ta'ala? Mu'adh ibn Jabal, Allah ya ƙara da gare shi, saboda ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa ne suka sani. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to haƙƙin Allah shine an yi abduhu wa la yushriku bihi shay'a, su bauta masa ba tare da sun haɗa bautarsa da wani ba. To kaga kenan haƙƙin Allah ya fito fili. To sai kuma al-haqqu ma'al makhluq, sai kuma haƙƙin da ke tsakaninka da ragowar talikai, su ne 'yan uwanka ababen halitta. To ko shakka babu, in an ce ababen halitta suna da yawa. Wanda haƙƙinsa yake kanka a karo na farko shine annabin da aka turo maka, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi kuma haƙƙin da ke tsakaninka da shi shine ka so shi, ka yarda da shi, ka yi imani da shi, kuma kar ka kuskura ka bauta wa Allah sai ƙarƙashin hasken abin da izo da shi, domin babu wani alkhairi face sai da ya shiryar da al'ummar sa zuwa gare shi, babu wani sharri kuma face sai da ya dakatar da al'umma ya nuna musu cewa wannan hanyar idan aka bi ta ɓata ne. Kuma Allah ya hore masa sahabbai wanda su suka yi dakon wannan addini, suka ɗauko shi suka kawo mana shi har zuwa yanzu da muke ganin sa, muka same shi cikin sauƙi. Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya ƙara yadda a gare su su gaba ɗaya. Sai mutum na biyu kuma wanda haƙƙi ka yake kansa shine iyayenka, wanda su kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba su kulawa matuƙa a cikin Alƙur'ani, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin nauyin haƙƙin da ke tsakanin ɗan adam da iyayensa, wanda ta kai ta kawo ko da arna ne ma ba sa sallah, ba musulmai ba ne, ba a yadda mutum ya musguna musu ba, kuma ba a yadda mutum ya saba musu ba, sai dai fa idan abin da suka umarci mutum ya yi ya ci karo da shari'ar Ubangiji subhanahu wata'ala. To bayan nan kuma sai ragowar bayi, shi ma duk da haka wani haƙƙin ya fi na wani, wani haƙƙin ya fi na wani, wani haƙƙin ya fi na wani. To a jimlace haƙƙin da ke tsakanin ɗan adam da ragowar bayi tun daga kan iyaye har zuwa ƙasa duk gaba ɗaya, ko da yake yana da yawa, amma haƙƙin da ya fi fitowa fili shine al-infaq, bayar da abu. To za mu zo mu ji mecece ma'anar infaq, menene ma'anar ciyarwa, domin sai ka san ma'anar abu sannan za ka san yadda za ka yi shi. Kamar yadda Balarabe yake cewa alhukumu ala shay'i far'un an tasawwurihi, wato in kana so ka zartar da abu to ya kamata ka san wannan abun. In kana so ka yi hukunci akan abu ya kamata ka san meye wannan abun gabaki ɗayansa. Da haka muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu ikon ya nuna mana gaskiya, ya ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya sa'annan ya ba mu ikon guje mata. To yanzu a gurguje na ce muku da Larabci wannan kalma sunanta al-infaq.
Kuma aka ce fi sabilillahi. To za mu jinkirta me ma'anar fi sabilillahi zuwa fitowa ta gaba. Amma yau mu ji me ake nufi da al-infaq. Abin da ke nufi, za mu jirkinta ma'anar fi sabilillahi, wato za mu tattauna a kanta tattaunawa mai tsayi domin mu san inda ta dosa. Amma yanzu kawai za mu wadatu da ba da dunkulalliyar ma'anan ne. To yanzu mu fara da kalmar al-infaq. Al-infaq wa ma adrakum mal infaq. Me ake nufi da al-infaq? Kalmar al-infaq, kamar yadda babban malami wanda ya rubuta littafinsa wanda kamus ne wanda yake bayanin kalmomi, yake sharhin su da Larabci, babban kamus shakundum wanda aka fi saninsa da Lisanul Arab, shi na babban malami Ibn Manzur al-Ifriqi, wanda babban littafi ne. In kana neman kalma a Larabce za ka shiga ciki sai ka gano wannan kalma, sai kuma ka ga ya sharhinta ya ba da ma'anarta. To a ciki ya yi bayanin al-infaq. Ya ce asali idan aka ce al-infaq, abin da ake nufi da al-infaq shine wato a ƙarewar abu, abu ya ƙare, sawa'un wannan abun ya shafi rayuwa ne, ko kuma ya shafi wani abu da ake ganinsa, ko kuma ya shafi wani abu da an san ma'anarsa amma ba a ganin shi. Don haka ma buga mana misali da cewa kakan ce da Larabci nafaqatid dabbatu ai matat. Kakan ce wato da Larabcin za su ce dabba ta mutu, to ba lallai su ce matat dabba ba, sai su ce nafaqat. In sun ce nafaqat, duk wanda yake Balarabe ya san me suke nufi. Kamar mu ne da Hausa, za ka iya cewa dabbar ta rasu, za ka iya cewa kuma dabbar ta mutu, za ka ce kuma babu dabbar, kamar yadda 'yan wani yankin na Hausa suke faɗa. To su ma haka, kamar ka iya cewa Hausar Kano, Hausar Sokoto, Hausar Zazzau, Hausar Maraɗi, Hausar Nijar, Hausar Ghana, Hausar Katsina da sauransu. To su ma haka. Don haka idan za ka ga kalma, ai duk kalma guda ɗaya ce ana amfani da ita, amma sai ka ga kuma tana da 'yan uwa. Kamar misali tsugunawa, risinawa, dukawa, rage tsayi. Kaga duk gaba ɗaya kusan ɗan bambancin a faɗa ne kawai, amma duk mutumin da ka ce masa risina za ga ya tsuguna, in ka ce tsuguna zai risina, in ka ce duka zai risina, in ka ce rage tsayi zai risina. To haka zalika kalmar al-infaq ma take da ma'anar ƙarewa. Don haka mutum ma idan kuɗinsa sun ƙare sai a ce nafaqa maluhu, kuɗinsa sun ƙare. Don haka Ubangiji subhanahu wata'ala ma yake goranta wa arna lokacin da suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka nemi cewa ai lallai su ba za su yi imani da shi ba hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a, sai ka atake a yanzu ka saka ƙasa ta tsage, idaniyar ruwa ta riƙa ɓulɓulowa, mu riƙa shayar da dabbobinmu, masu noma da suke wajen Maka kuma su riƙa yin noma, ko ya zama kana da gida min zukhrufin na zinariya, aw tarqa fis sama'i, ko ka hau sama, walan nu'mina lirqiyika hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u. Mu ba za mu yarda da cewa ka hau saman ba ka dawo sai ka zo mana da wasiƙa takanas daga Ubangiji zuwa gare mu, mu buɗe mu riƙa karantawa. Sai Ubangiji ce to ka ce musu subhana rabbi hal kuntu illa basharar rasula. To ana tafi ana tafi sai Ubangiji subhanahu wataala yake goranta musu, ya ce to ku ɗin da kuke fatan ai muku wannan, law kuntum tamlikuna khaza'in, da kun kasance kuna mallakar taskokin rahamar Ubangiji, idan la amsaktum khashyatal infaq, da kuma riƙe wannan taskokin za ku yi, ba za ku ciyar ba. La'amsaktum, da kun zama marowata, saboda me? Khashiyatal infaq, saboda tsoron kada wannan dukiyar ta ƙare. Kaga a nan da aka ce al-infaq, abin da ake nufi shine ai khashiyata an alfana'i wan nafath, tsoron kada wannan dukiyar ta ƙare. To yanzu mun ji a tsantsagwaren yare, to amma a ma'ana ta ainihi ta shari'a, in an ce al-infaq, shin ana nufin ƙarewar abu ko kuwa me ake nufi?
Da kamar yanzu misali a cikin yarenmu na Hausa, kakan ce turmi. In ka ce turmi, duk Bahaushe a ko ina yake a duniya, a Kamar yake, a Ghana yake, a Najeriya yake, a Nijar yake, a Saudiya yake, a Brazil yake, ko da an ce akwai Hausawa a Brazil, ko ma ina yake a duniya, yawanci in ka ce turmi, in dai har yana jin Hausa, ya san wani abu ne da aka tanada domin yin daka. To amma kuma yaro in ka ce turminsa ya cire, ya san ai abin da kake nufi ba wai abin daka ba ne ya cire, wataƙila kana nufin haƙorin can ciki. Kamar yadda kuma in ka samu mai atamfa da shadda da yadiddika, idan ka ce masa da Allah yana so ka kawo min turmi ɗaya, ba zai je ɗauko maka turmin daka ba, zai kawo maka wato wani adadi na yadi na tufafi da ake ɗaurawa ko ake sa wanda zai ishi aƙalla mutum ɗaya, namiji ko mace. To saboda haka kaga ashe kalmar turmi tana da ma'anarta ta asali da Bahaushe ya ƙirƙira, kuma sannan tana da wata ma'ana da wasu taron mutane suka haɗu suka bata. Kamar yanzu idan muka ce turmi da ma'anar wani nau'i na yadiddika ko kuma tufafi da ake sawa. Yanzu kuma samari ma an suka ce ai wane turmi ne, in ana wasan ƙwallon ƙafa, suna nufin wanda bai iya komai ba kenan. To mu ma a yarenmu na shari'a in aka ce al-infaq, me ake nufi? To ko shakka babu malamai sun ba da ma'anoni da a ganinsu wannan ma'anonin su ne ake nufi da al-infaq. Daga ciki suka ce wato idan aka ce al-infaq shine fitar da wani abu ka kuma kai shi zuwa ga wani waje, wannan shi ake kira al-infaq. Abin da yasa aka ce fitar da wani abu da kake da shi, domin wani abin aka ce wani abu ya shafi sawa'un ko dai kadara ko kuma kuɗi ko kuma abinci ko kuma wata kalma mai daɗi ko lokaci ko alfarma ko dama ko wani abu, duk wani abu dai da naka ne ko kana da iko a kansa, sai ka ɗauke shi ka fitar da shi zuwa wani waje da sunan kyauta ko kuma da sunan biyan buƙata ko kuma da sunan taimako ko kuma da sunan wato agaji ko wani abu makamancin haka. Wannan shi ake kira al-infaq. To amma da yaren da za mu fahimta shine ciyarwa, sawa'un ciyarwar nan ta abinci ce ko kuma wani abu daban wanda yake ba abinci ba. To yanzu 'yan uwa masu sauraro na, mun ji ma'anar infaq shine ciyarwa, bayar da abu. Kamar yadda za mu zo mu ji yana da ɓangarori daban-daban. Za ka iya bayar da lokacinka, za ka iya bayar da wato kuɗinka, za ka iya bayar da tufafi, za ka iya bayar da wato hatta basirarka ma da hikimarka da wani abu da Allah ya baka. Amma mun taƙaice shi cewa fi sabilillahi, ya zama dan Allah, domin za ka iya yin wani abun kai ma dan ai maka. In dai kai abu dan ai maka, ka san makomar yin wannan yin. Kamar yadda aka zo aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa mutum ne ya yi yaƙi domin kare ƙabilarsa, wani kuma ya yi yaƙi wato domin a san ko shi waye, ya ce wani kuma ya yi yaƙi domin kalmar Allah ta zama ita ce maɗaukakiya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Wanda ya yi yaƙi domin kalmar Allah ta ɗaukaka, ya zama ita ake jin amanta, ita ce aka sani, ita ce take jagoranci a duniya, ya yi don haka ne, to wannan shine ya fi sabilillah. To ba lallai a yaƙi ba ma, a duk wani abu da ka sani ɗan adam yana yi, muddin bai yi haka ba, to ba ruwan Allah subhanahu wata'ala da shi. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Sai mu gabata zuwa ga abin da suka gudanar na aiki, kowane irin aiki ne, sawa'un ciyarwa ne ko ba ciyarwa ba, in dai suka sa wani abu, wata niyyar ba ta dan Allah ba, to faja'alnahu haba'an manthura, sai mu sanya wannan aikin ya zama ɗaiɗaitacciyar ƙura ce da ba ma za a iya tattara ta ballantana ma ta ba da wata ma'ana da za a iya auna ta a cikin aiki, domin Allah subhanahu wata'ala baya so. To yanzu sai mu tafi mataki na biyu. Wai me yasa ake ciyarwa ne?
Wane dalilai ne suka sa har al'ummatai gaba ɗaya suka haɗu akan cewa ciyarwa, ba da wani abu, cire wani abu da kake da shi da kai shi zuwa wani waje abu ne mai mahimmanci? Me manufar? Muna yin sallah don mu bauta wa Allah, muna cin abinci don kada mu kamu da rashin lafiya kar mu mutu, muna sa tufafi don mu kare kanmu daga tsaraici kuma don mu ado. To don me yasa muke ciyarwa? To a nan manufofin suna da yawa. A hadaful infaq kenan za mu ce da Larabci, manufofin ciyarwa. Manufa ta farko, wato muna ciyarwa ne domin wato mu cire shamakin da ke tsakanin mutane na fifikon rayuwa. Allah ya halicci ɗan adam kuma ya sanya masa wasu abubuwa da dole sai ya yi su, wanda da Larabci su ake kira mumayyazat ko mumayyizat. Da Turanci watakila a Ingilishi ana cewa characteristic, abubuwan da dole ɗan adam sai ya yi. Daga ciki akwai cin abinci. To akwai ɗan adam ɗin da ba shi da dabara da hikimar cin abinci, Allah ya tsara masa saboda ƙarancin abin da yake da shi. To sai aka gane cewa ashe ba lallai sai mutum ya samu da kansa da guminsa ba, za a iya in ka ga wani wanda ba shi da shi sai ka ɗauka ka ba shi. Manufar haka shine domin shi ma ya fa'idantu da irin abin da kowane ɗan adam yake fa'idantuwa da shi. Wannan kusan shine mataki na farko daga cikin matakai da ya sa al'umma, ba ma musulunci kaɗai ba, al'umma gaba ɗaya ta yadda da ciyarwa, domin kawar da bambanci da ke tsakanin al'ummatai, wato da ke tsakanin mutane na abubuwan da suka shafi rayuwa. To idan muka ɗauki wannan manufar a musulunce, yanzu mun ɗauke ta a mahangar, wato mahanga ce a ɗan adance, ba lallai ba a musulunce ba. To yanzu a musulunce Allah ya halicci mutane kuma ya ba su damammaki daban-daban, kamar da Ubangiji subhanahu wataala yake faɗa: Bismillahir rahmanir rahim, sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada. Wato ka tsarkake sunan Ubangijinka al'a'la, wanda ya fi komai ɗaukaka ta fuskar suna, ta fuskar ayyuka, ta fuskar sifofi. Allazi khalaqa, wanda shine ya ƙagi komai a yayin da babu shi. Da ba komai, Allah ne ya samar da komai. Fasawwa, sai ya daidaita komai, ya bashi irin halitta da ta dace da shi. Ɗan adam ya masa halitta da ta dace da ɗan adam, dabba ya mata irin halitta da ta dace da ita, tsuntsu ya masa halitta da ta dace da shi. Fasawwa, kuma sai daidaita wannan halittar. Wallazi qaddara, kuma shine ya kaddara wa kowa abin da zai rayu a kai, hanyar da zai bi, sa'annan damammakin da zai samu, makomarsa a lahira. Fahada, da ya halicci mutum kuma sai ya nuna masa hanyar da zai bi wajen isa zuwa ga wannan damar. Don haka Allah subhanahu wata'ala kowa ya kaddara masa yanayin rayuwarsa da kuma iya abin da zai samu. Ba yadda za a aikaci arzikin wani. Ubangiji subhanahu wataala ya ce: ahum yaqsumuna rahmata rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Mu ne muka raba musu hanyoyin neman abincinsu, hanyoyin rayuwarsu a rayuwarsu ta duniya, hanyoyin da za su bi wajen gudanar da rayuwa a wannan rayuwar ta duniya. Kuma Ubangiji ya ce muka ɗaukaka darajar wasu akan wasu, liyattakhidha ba'dhum ba'dan sikhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. To akwai wanda yake mai arziki da wadata, akwai kuma wanda yake mai ƙarancin abin hannu. To musulunci yana da wata mahanga ta yaƙar ƙazamar dukiya da tara ƙazamar dukiya da taskace ta a wuri guda. To ƙarƙashin wannan yasa Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa, ko kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya shar'anta mana hanyoyi na yaƙar wannan tare dukiyar da kuma taskace ta, ya zamanto mutum ɗaya ne ko kuma wasu taron mutane ne kaɗai suke mallakarta. Da farko dai sai ya haramta dukkan waɗansu hanyoyi da ba su halatta ba na neman dukiyar, Domin kada wa'insu su je su mamaye dukiyar a bar wa'insu ba su da shi. Kamar misali, Ubangiji subhanahu ta'ala ya haramta riba: ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Dukkan abin da shafi riba da kuma duk cinikin da bai halatta ba, Ubangiji subhanahu ta'ala ya hana shi. Afuwan, kasuwancin da bai halatta ba, Ubangiji subhanahu ta'ala ya hana shi. Misali, ka siyar da abin da baka da shi don haɗamar cewa sai ka tara dukiya, ka ɗauki abin wani ka je ka siyar, ko kuma a wato ka ɓoye aibin abin da kake da shi don kada wanda zai siya ya gane, don kai ka karɓi abin da ke hannunsa ka tara ka ƙara. Musulunci duk sai ya haramta mana wannan. Abu na biyu kuma, sai musulunci ya shar'anta mana wa'insu dokoki da ƙa'idoji da kuma hanyoyi wanda idan dai har muka bi su, to za ka ga dukiya wato an ta kewaya ko ina, kamar yadda Ubangiji subhanahu wataala ke cewa: walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim. Wa'inda suke taskace kuɗi, dinariya da zinariya da azurfa, wato ba sa ciyar da ita saboda Allah, to kai musu bishara da azaba wacce take mai raɗaɗi. To idan muka duba, za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙarƙashin wannan, kamar yadda ya zo a cikin ingantaccen hadisi wanda Imam Abu Dawud da Ibn Hibban suka rawaito daga Abi Sa'id Al-Khudri, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa: man kana lahu fadlu zaharin, duk wanda yake da dabba sama da ɗaya, wanda yake da abin hawa sama da ɗaya, to ya kawo in za a tafi yaƙi, ya kawo sama da ɗayan domin a bawa ɗan uwan shi ya hau. Wanda kuma ya kasance man kana lahu fadlu zadin, wanda yake da sama da guzurin da zai ɗauki mutan gidansa, to ya kawo domin a ba wanda ba shi da wannan guzuri. To da wannan za mu dakata a wannan halkar, sai kuma insha Allahu a fitowa ta gaba sai mu ci gaba da manufofin da suka sa shari'ar musulunci ta shar'anta ciyarwa, wanda yanzu mun ɗauki abu na farko, wanda shine domin cire wannan shamakin da ke tsakanin mawadaci da wanda ba mawadaci ba. Da fatan Allah subhanahu wata'ala ya ganar da mu ya kuma shiryar da mu zuwa tafarki madaidaici. Allah ya ƙara salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da iyalan gidansa da matayensa da sahabbansa baki ɗaya. Kuma Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, Allah kuma ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Hadha wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: Email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.